Cikin shirin za ku ji cewa kanin Sarki Abdallah na Jordan kuma tsohon yarima mai jiran gado ya fitar da wani bidiyo da a ciki ya bayyana cewa sojoji sun yi masa ɗaurin talala kuma ƙasarsa ta faɗa cikin rashawa. Mutum shida sun mutu bayan wani harin ƙunar bakin wake da aka kai kan wani shagon sayar da shayi a Somalia. A Najeriya, al'ummar Hausawa mazauna jihar Imo a kudancin ƙasar sun koka da harin da suka ce 'yan Biafra na kai musu, lamarin da suka ce ya jefa su cikin firgici.
Wani mai nama ɗan uwanmu yana tahiya ya dawo da wurin kiri kawai ya haɗu da waɗannan mutane suka buɗa mai wuta, abinda suka saka mai buli na AK-47 ya mutu.
A jamhuriyar Nijar kuwa jama'a ne ke ci gaba da mika kokon barar su ga sabon shugaban ƙasar Bazoum Muhammad.
Mu dai muna masa addu'a da shi da 'yan adawan shi su haɗa kai su yi ma Nijar aiki. Mu muna so mu ga ci gaba da Nijar kullum.
In dai ana so ci gaba, lalle ne waɗanda ba sa tare da kai su bin su za ka yi, ba su za su bi ka ba. Ya biyan adawa in dai yana so tafiyar nashi yayi.
Za kuma mu ji wata takaddamar siyasa da ta ɓulla a Chadi yayin da ya rage 'yan kwanaki a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. To za ku ji duka waɗannan da ma wasu rahotannin, amma yanzu ga labaran duniya. Tsohon yarima mai jiran gado na Jordan ya ce 'yan ƙasar sun fara yanke ƙauna a yayin da ƙasar ke fama da rashin shugabanci da fifita wani ɓangare, sannan ya ce a yanzu an yi masa ɗaurin talala. Cikin wani hoton bidiyo da ya aike wa BBC, Yarima Hamza bin Hussein ya musanta yana da hannu a duk wata makarkashiya da ake yi wa sarkin, amma ya ce an janye tsaro ga shi da kuma iyalinsa.
In an earlier statement, Jordan's top military official denied reports that the prince had been arrested.
Wakiliyar BBC ta ce cikin wata sanarwa da aka fitar tun da farko, babban jami'in sojin Jordan ya musanta rahotannin kama Yarima Hamza, amma ya ce an nemi Yariman ya dakatar da duk wani abu da zai shafi tsaro da kuma kwanciyar hankalin ƙasar. Sojojin sun kuma tabbatar da tsare wasu manyan mutane da dama saboda abin da suka kira dalilai na tsaro. Gwamnan Florida Ron DeSantis ya ayyana dokar ta ɓaci bayan da aka samu fashewar wata matattarar ruwa a wata tsohuwar ma'adana. Tuni jami'ai suka ba da umarni a kwashe mutane sama da 300 da ke zama a gidajen da ke kusa, tare da rufe wata babbar hanya kusa da wani kududdufi. Ƙoƙarin toshe ramin a ranar Juma'a bai yi nasara ba. Yau al'ummar Bulgaria ke gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki. Kimanin 'yan Bulgaria 10,000 ne ke kwance a asibiti sakamakon annobar corona, sai dai an kafa rumfunan zaɓe a wasu asibitocin ƙasar kuma an yi wa wato jami'an zaɓe rigakafin cutar. Firaministan ƙasar da ya fi kowa daɗewa yana mulki, Boyko Borisov, da jam'iyyarsa na fatan sake samun dama a wa'adi na huɗu. Akwai jam'iyyu fiye da 50 da suke fafatawa a zaɓen. Gazawar firaministan ta magance matsalar cin hanci da rashawa ya sa jama'ar ƙasar gudanar da zanga-zanga ta tsawon watanni a shekarar da ta gabata. To kuna shan labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Somalia sun ce kimanin mutum shida ne suka mutu sanadin wani harin kunar bakin wake a wani shagon sayar da shayi da ke gundumar Shankani a Mogadishu, babban birnin ƙasar. An kuma ba da sanarwar jikkatar mutane da dama a kantin da akasari matasa ne suka fi zuwa. Tun farko ƙungiyar Al-Shabab ta kai hari kan sansanin soji biyu da kuma kan wani ayarin sojoji a kudu maso yammacin babban birnin na Somali.
The Somali army says it killed 85 insurgents. The claim cannot be verified.
A cewar wakiliyar BBC, dakarun ƙasar sun ce sun kashe mayaƙan Al-Shabab 85, sai dai ba za a iya tantance wannan ikirari ba, amma an samu hasarar rai a ɓangarorin biyu. Sojojin sun ce sun ƙwace iko da sansanonin guda biyu. Wani alkalin kotun koli a Brazil ya hana ƙananan hukumomin ƙasar hana ayyukan ibada don taimakawa wajen shawo kan annobar corona da ke yaɗuwa a ƙasar. Alkalin Kassio Nunes ya ce ya amince da wata takardar koke da wata ƙungiyar lauyoyi ta gabatar, inda ta nemi da kada a rufe majami'u, amma su rage yawan mutanen da za su halarci ibada zuwa kashi 25 cikin 100. A baya-bayan nan shugaba Jair Bolsonaro ya zaɓi Mr. Nunes ya zama alkali a kotun kolin. A yanzu dai Brazil ce ke da kashi 1 bisa 4 na mace-macen da aka yi a duniya sanadin corona. Amma Mr. Bolsonaro ya ci gaba da nuna adawa da duk wani mataki na sa dokar kulle da ya ce tana barazana ne ga tattalin arziki. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, tsohon yarima mai jiran gado a masarautar Jordan ya ce jami'an tsaro sun killace shi a gidansa kuma sun faɗa masa cewa kar ya yi magana da kowa wanda ba danginsa ba. Kalamansa da ya yi a wani hoton bidiyo da aka tura wa BBC na zuwa ne a daidai lokacin da ake manyan kame-kame a masarautar. Sai dai wata sanarwa da babban hafsan sojin ƙasar ya fitar ta ce ana gudanar da bincike akan Yarima Hamza kuma ba a yi masa ɗaurin talala ba. Ga fasarar rahoton Liz Doset.
An ɗauki Jordan a matsayin ƙasa mai kwanciyar hankali a yankin da ke fama da rikice-rikice. A riƙa samun rahotannin da ke cewa an samu ɓaraka tsakanin iyalan masarautar. Sai dai kamen da aka yi wa wasu fitattun mutane da kuma hoton bidiyon da ba kasafai ake ganin irinsa ba da ɗan uwan Sarki Abdullah, wato Yarima Hamza, sun fito da wasu batutuwa da suka shafi siyasar ƙasar. A cikin bidiyon, Yarima Hamza ya zargi shugabannin ƙasar da cin hanci da rashawa da kuma rashin taɓuka wani abin a zo a gani.
I wanted to make this recording so that it is clear to the world that what you see and hear in terms of the official line is not a reflection of the realities on the ground.
Ya ce, na yi wannan hoton bidiyon ne domin duniya ta san cewa abubuwan da mahukunta suke faɗa mata ba su ne abubuwan da ake gani a zahiri a cikin ƙasar ba.
Unfortunately, this country has become stymied in corruption, in nepotism, and in misrule, and the result has been the destruction or the loss of hope.
Abin takaici shine matsalar cin hanci da rashawa ta yi katutu, kuma akwai matsalar nuna son kai da kuma rashin shugabanci na gari. Yarima Hamza ya kuma ce an janye masa jami'an tsaron da ke tabbatar da tsaron lafiyarsa, kuma an katse masa intanet da layin wayoyinsa. Sai dai a ɗayan ɓangaren, babban hafsan sojin Jordan, Manjo General Yusuf Huneti, ya fitar da sanarwar da ta musanta an yi wa Yarima Hamza ɗaurin talala. Ko da yake ya ce an faɗa masa cewa ya daina yin abubuwan da za su kawo naƙasu ga tsaro da kuma zaman lafiyar ƙasar. Janar Huneti ya kuma tabbatar da kamen da aka yi wa wasu manyan kusoshi na masarautar ƙasar, ciki har da wani ɗan gidan sarauta wanda shine tsohon jakadan ƙasar a Saudiya, da kuma Base Awadalla wanda shine ke ba sarki shawara akan ƙasar ta Saudiya. Alakar da suke da ita da Saudiyar za ta haifar da tambayoyi. Sai dai Saudiya ta fitar da sanarwa tana mai cewa tana goyon bayan ƙoƙarin da Sarki Abdallah yake yi wajen tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali a ƙasar ta Jordan.
Raliya Zubairu da fasarar rahoton Liz Doset. To idan muka leƙa Najeriya, rahotanni daga jihar Imo a kudu maso gabashin ƙasar sun bayyana cewa mutum uku sun halaka bayan wani hari da ake zargin ƙungiyar mayaƙan Biafra ta kai wa al'ummar Hausawa da ke yankin Olo a jihar. Al'amarin dai ya jefa al'ummar Hausawan da ke yankin cikin zaman zulumi. A cewar wani ɗan kasuwa Bahaushe mazaunin yankin na Olo, Alhaji Ahmadu Ali, tun daga watan Agustan bara zuwa yanzu ƙungiyar ta Biafra ta halaka Hausawa 12 baya ga asarar dukiya ta kusan naira miliyan 42 da suka tafka. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi min ta wayar tarho.
Abin da ke faruwa a nan, mu dai mun tashi kawai ranar Laraba, wani mai nama ɗan uwanmu, zaman Obama yake garan, yana tahiya ya dawo da wurin kiri kawai ya haɗu da waɗannan mutane suka buɗa mai wuta ga kai ne suka halbi. Dama suna halbin kakkai rayuwa ne. Abinda suka saka mai buli na AK-47 ya mutu, ba mu ma ya zana iza shi ba. Sai ga wata jiya da daddare misalin ƙarfe 9:30 sun zo kuma inda ɗan sarkin gari, inda shi ma mai nama ne, da shi da yaro ne suka sakan masa wuta. Shi ma abin da suka sakan mai bulin, yanzu haka akwai ƙwayoyin bulin su a hannuwan mu. Mun samu information hito su sun zo gidan mai sun sha mai, kowa na ganin su, babu tsaro, ballantana a yi challenge din. Domin jiya arziki ne muka yi da mun je ɗaukar gawan nan da daddare da sun halaka mu. Suna nan ba su tafi ba, sun ka tsaya su ga wa zai zo ya ɗoga a shi ma a gama da shi. Tun cikin August dai ake kashe mutanenmu.
Mutanen ku suwa kenan?
Hausawa kuma Musulmai su ne aka kashe.
Kamar menene dalilin da ya janyo haka?
To mu ba mu da wani dalili da su, don ba mu da haɗa da kowa, ba mu da tsokana da kowa. Tun daga ranar da aka yi 'yan SARS, tun ga wannan ranar sun ka fara kashe mutanen mu ɗaya bayan ɗaya har ila yau.
Suwa kuke zargi suke aikata wannan ta'annati?
'Yan Biafra ne, 'yan Security Network in Eastern Zone Security Network.
Mutum nawa aka kashe?
Yanzu ana ina kida abin da aka kashe mana kenan mutum 12 a cikin garin nan na Ulu. Ita ke manta da hasarar dukiyoyin da muka yi, ni karan kaina na abin da ni hasarar shago huɗu.
Lalle wannan wurin da gaba mu abin da muka yi asarar kuɗi dukiyoyinmu mun kiyasta kusan naira miliyan 42 su muka yi asara wannan kasuwa tamu.
A ina kuke samun mafaka?
Eh to, abin ba su kai hagen su fara biya cikin gida gida ba, masana'anta ce suke biya. Duk inda sun ka gaba haushe tsaye sai su halbe su huce wasu. Idan kana tare da inyamuri za su yi ƙoƙarin su raba ka da su, ka dan fita da bule ba zai taɓa yan uwansu ba, kai a kashe ka a kwashe kayanka.
Kun sanar da hukuma abin da yake faruwa?
Gaskiya sun ce hukuma tana sani, saboda 'yan sanda ma su suka ba mu motar da muka ɗauki gawo mutum uku ka je mun ka turbuɗe. Sa'annan sai da CP ya ba da bakin ciya a ba mu gawa, ai an ka ba mu ita. Ke ga ashe hukuma tana sani.
To wane mataki kuke son gwamnati ta ɗauka?
Hukuma ta ɗauki mataki da sarakunan garin nan aka kira su a jakunan su don 'ya'yansu ne.
Alhaji Ahmadu Ali wani ɗan kasuwa Bahaushe mazaunin yankin Olu a jihar Imo. To mun yi ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar amma bai amsa kiran wayar da BBC ta yi masa ba. To 'yan Nijar mazauna Abuja babban birnin Najeriya sun yi kira ga sabon shugaban ƙasar ta Nijar Bazoum Muhammad da ya yi adalci wajen tafiyar da gwamnati a matsayinsa na shugaban ƙasa na kowa da kowa. Jama'ar sun yi wannan kira ne a wani taro da suka gudanar a unguwar Zone 4 tare da abokansu 'yan Najeriya domin nuna jin daɗin su ganin wannan shine karo na farko a cikin tarihin ƙasar ta Nijar da wani zababben shugaban ƙasa ya miƙa ragamar mulki ga wani zababben shugaban ƙasa ba tare da katsalandan na soji ba. Abdu Halilu ya halarci wurin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Domin nuna murnarsu ta rantsar da sabon shugaban ƙasar da ya karɓi mulki daga hannun wani shugaban ƙasa farar hula a tsarin demokradiyya, 'yan jamhuriyar Nijar mazauna babban birnin tarayya na Abuja sun gudanar da taro. Usman Muhammad shine mataimakin shugaban 'yan Nijar mazauna Abuja.
Mun taro saboda mu nuna murna namu akan yadda Nijar ta yi zaɓen ta lami lafiya. Inda zababben shugaba Muhammadu Bazoum, mun gode ma Allah da ya nuna mu shugaban na Nijar na farin fulla, kuma ya karɓa zababben da aka yi mishi a hannun farin fulla. Muna roko Allah ya hada kan yan Nijar da ƙasashen na Afirka gaba ɗaya mu samu zaman lafiya. Mun tabbatar kama mutumin da zai hada kan yan Nijar ba zai nuna wa wani bambanci ba. Muna fata Allah ya sa ya yi haka.
Abdulkarim Ibrahim, mataimakin shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya reshen Najeriya, ya yi fatan ganin sabon shugaban ya haɗa hannu da 'yan adawa.
Mu dai muna yi masa addu'a da shi da 'yan adawan shi su haɗa kai su yi ma Nijar aiki. Mu muna so mu ga ci gaba da Nijar kullum.
Taron da ya haɗa 'yan Nijar ne ɓangarori daban-daban. Hassan Kwasai daga jam'iyyar adawa ta RDR Canji cewa yayi har yanzu dai suna da ja.
Jan da muke da shi shine muna da shugabanni wanda har yanzu suna nan an kama su ba kan ka'ida ba. In suna so a yi tafiya na gaske, a sake muna wayannan mutanen da aka kama, mu zo mu zauna da su, mu tattauna, mu san irin hanyar da ya kamata mu bi. A yi wannan taron 'yan adawa ba su hallara ba. In dai ana so ci gaba, lalle ne in za ka yi waɗanda ba sa tare da kai su bin su za ka yi, ba su za su bi ka ba.
Taron da ya samu halartar 'yan Najeriya da dama. Zakari Muhammad Bindawa wani 'yan jihar Katsina ne, ɗaya daga cikin jihohin na Najeriya masu iyaka da jamhuriyar Nijar.
Eh, hakikanin gaskiya duk abin da ya faru da Nijar ya faru da Najeriya. Muna fatan alkhairi a tare da su. Dan abin murna ne ga Najeriya a ce shugaban kasa ya shekara 10 ya ba farar hula, maimakon a ce sojoji sun yi abin da suka yi baya.
Bazoum Muhammad ya kasance shugaba na 10 a cikin jerin shugabannin ƙasar ta jamhuriyar Nijar tun daga samun 'yancin kan ƙasar zuwa yanzu, banda firaminista ɗaya mai cikakken mulki da aka yi. Kuma shugaba na biyar cikin jerin shugabannin fararen hula da aka kaɗa ƙuri'a a lokacin zaɓen su. Kuma shi ne na farko da ya karɓi ragaman mulki daga hannun wani zababben shugaban ƙasa na farar hula ba tare da soji sun yi amfani da tsinin bindiga ba a cikin tsarin demokradiyya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Abuja da ke Najeriya yanzu ƙarfe 7 saura minti 16, haka agogo ke cewa a Yamai a jamhuriyar Nijar. To kuna sauraron shirin safe ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. Tun farkon shirin kun ji cewa tsohon yarima mai jiran gado a masarautar Jordan ya ce jami'an tsaro sun killace shi a gidansa kuma sun faɗa masa cewa kar ya yi magana da kowa wanda ba danginsa ba. Yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Ahmad Abba Abdullahi.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani filin na taɓa kiɗi taɓa karatu. A wannan makon ina tare da Aisha Sharif Baffa. Aisha, barka da zuwa.
To barka ka dai, Malam Ahmad.
To Aisha, na san a makon da ya wuce dai masu sauraro sun ji ku.
Ko dangane da batun zuwa nan ƙasar.
Haka ne.
To haka ne, kuma zan ce Malam Ahmad, yaya batun jikokinmu tagwaye?
Jikoki suna nan, Muktar da Ahmad ba?
Eh, waye?
Kin san sunayen mu aka sa. Wato shi Muktar, shi mijin Zainab Abdullahi sunan shi, to mahaifinsa shine Muktar. Shine sai aka sa ma shi Hassan ɗin kenan.
Kenan, eh.
Eh, Muktar, amma ana mai laƙani da Ammar.
Ammar, eh.
Eh, shi kuma Husainin shine aka sa sunana Ahmad.
Malam
To kuma ake mai laƙabi da Al-Amin. Dama ita Zainab da shi Abdullahi suka ce tunda dai an ce tagwaye ne za su haifa, in sun haifa ga abin da suke so, burin sun da duka maza ne.
Da babanta gaskiya ne, kuma duk maza ne. Shi kenan sun raba.
Eh, ƙwarai da gaske.
To ya rigima da ko kuma kukan dare, zan ce ka san suna wannan yanayi. Wasu sukan yi kukan dare, wasu kuma rigima.
Akan dan taba, amma wace ake wai kila saboda tsaftar su ne, saboda watakila in sun jika nafi suna son a canza musu, ko kuma kila in ana jin yunwa.
Masu tsafta ne.
Amma da an canza din kuma suka sha nono shikenan, ko madara, sai su yi tabbacin su.
Sai bacci. To ai ka san Malam Ahmad, ku yanzu wannan jegon zai zo muku kaman sabo ne, saboda na san dai an jima.
Kwarai da gaske Aisha, kamar kina gani ko saboda kin ga ai Mubarak yanzu haka shekarunsa 19, to kuma kin ga rabonmu da samun jariri.
Ta yanzu komai sabo.
Komai ya zo sabo Gaskiya kam.
kam. Fara jego. To sai wacce Allah ya raya.
To amin amin Aisha. To wani labari zaki fara mana da shi?
To labari ne na wani ba'amurki a Georgia. Yau wato shi wannan ba'amurkan sunan shi Andreas Flatin.
To.
To yana aiki ne a wani garejin mota.
To bakanike.
Eh, bakanike ne. To suna zaune kalau da mai gidan shi mai suna Miles Walker.
To.
So sai ran nan katsam suka samu saɓani.
To da shi ogan nashi kenan, tunda kin san mu a Najeriya ana maganar gareji sai a ce akwai oga.
Yawwa. To shi Mr. Flatin da oga sai suka samu saɓani. Sai Mr. Flatin sai ya nemi shi ogan sai biya shi haƙƙinsa.
Ya bar aikin kenan.
Ya bar aiki tun da ya jima yana aikin a wurin. To gashi yanzu zai tafi ya bar aiki, to duk wani haƙƙin shi tattara ya bashi.
Naji.
Sai oga ce to shi kenan za a kawo mishi haƙƙin shi. To yana zaune kai Mr. Flatin a gida nan, ka fito ƙofar gida kawai sai ka tar da baro cike da kwandaloli.
Baro da irin wannan da yan masu abin da suke tura
Wheelbarrow. Shi wannan oga ya cika da kwandaloli, kuma waɗannan kwandalolin ya je shafe su da irin bakin man nan na mota da suke amfani da shi a gareji.
Da ake cewa giris ko wani abu.
Yau waje shafe kwandalolin nan da wannan. Kuma wannan tarin kwandalolin fa, Malam Ahmad, sun kai dala 915.
Dala 900 da wani abu, kusan dala 1000 kenan.
Kusan dala 1000.
Kuma dala 1000 kin ga ai naira yanzu sun kai kusan naira 400,000 a Najeriya misali.
To fa kwandaloli kwandaloli haka ya cika da wannan kuɗi. Maimakon ya samu irin koyi musu alert.
Eh, ko ya ji alert, ko kuma watakila in ma yan dala ɗari ɗari ne, kin ga ai guda tara zai sa ambulan ya bashi ce mun gode.
Ai sai dai samu kwandaloli cikin baro guda na adadin wannan kuɗi, kuma ya shafe su da bakin mai. Sannan kuma kan shi wannan kuɗaɗen da ya saka a cikin baro, sai dai samu takarda irin ana cewa abin payslip, da shaidin biyan kuɗin.
Takarda biyan albashi kenan.
Eh, albashi, ga sunan shi, ga adadin kuɗin shi, kuma ajiye mishi a kai.
Ai ko haɗa shi da aiki.
Babban aiki ma, domin kuwa Malam Ahmad, idan yana so zai tsakura abin da yake so ya samu ya je ya canja don ya amfanin kansa, yakan shafa awa 1.5 wajen goge waɗannan kwandaloli.
Sai ya goge tunda an shafe su da bakin mai.
Yawwa, to sai
kin ga dole sai ya goge su.
Ya shafi ya ma adadin wanda yake so zai amfani da su kenan.
Allah sarki, kamar alal misali za su je su sai ko biredi ko kwai ko madara.
Yau kuɗin
ko sigari, ko kuma da yake kila yana shaye-shaye, kila barasa. Allah sarki, lalle an haɗa shi da aiki.
To shi kuma yana da budurwa. Shi da budurwar tasa mai suna Olivia Oxley suke zama su goge wannan kuɗin na adadin abin da suke so
da suke buƙata. Eh.
To nan ita wannan budurwar tashi, saboda kullum aka zo goge wannan kuɗi abin yana mata ciwo, ka san ai kana so ka sai amma sai ka zo na kashi aikin goge Sai take cewa tana fatan ita wannan abu da aka yi musu zai zamo kaman zai fito fili ta yadda za a ga yadda irin Wa'anda mutane ogani suke yi wa ma'aikatansu.
Kwarai da gaske. Eh, yadda wasu wato kamar shugabannin wasu kamfanoni kila suke cizguna ma'aikatansu kenan.
ko suke Cin zalin su. Don wannan cin zali ne har an haɗa shi da aiki.
Ko suke cin zalin su. Gaskiya kam.
To ran nan da yake sun ga abin a ci, sun ga iba kwandala da hannu suna gogewa, sai su kawai samu shebur ɗinsu sai su kwaso.
Shebur irin na kwasa ƙasa haka ko na kwasa siminti.
Sai su kwaso.
Da shi suke kwaso kwandalolin to.
Sai su zube ya wanda suke so, sai su zauna su goge, su kwashi su tafi su je su yi wanda za su yi amfani da shi. To a irin hakan da suna gogewar, sai ita budurwa ta kicibis da wata kwandala wacce aka yi ta tun a shekarar 1937.
Tabɗijan. A kin kenan ta kusa shekara 90.
Ita wannan kwandalar. Yau wato sai ta kicibis ita kuma ka san su a can yawanci kuɗin da ya tsufa yana da daraja.
A irin ƙasashen nan ƙwarai da gaske, duk wani abu ma tsoho in dai an ya kasance yana cikin yanayi mai kyau, to yana daraja sosai.
To shine a take fatan cewa wannan kwandala ta sada ta suka samu tsohuwa, Allah sa ta zame musu gobara ta a Jos.
Kuma yana mamaki tunda kin ga ita wannan kwandalar da aka yi kera 1937, watakila kin ga za ta iya zama ma kila wani ma an aka gwanjanta ya ce ya sayi ta $1,000, kin ga ta ma fi albashin nashi da aka mai wulaƙanci wajen bashi.
Aka tara mai kwandala.
Eh, ƙwarai da gaske.
Masu mai.
Kwarai da gaske. To Aisha, da kika yi labarin shi wannan ma'aikaci da ya rasa aiki, ni ma labarin na wani ne shi ma da bai da aikin yin, amma kuma shi gata ne ya masa yawa.
To dan gata ne.
Eh, shi sunansa wato Fa'iz Siddiqui. Shi Fa'iz Siddiqui lauya ne da ya karatun sanar lauya a jami'ar Oxford a nan Ingila. Kin kuwa ga jami'ar Oxford da ta Cambridge ai Ƙwarai da gaske, in dai a nan ƙasar ne aka yi maganar su aikin ga iyaka kenan.
Jami'o'i ne masu daraja.
To ana ya karatun lauyansa. To kuma iyayensa da alamun masu kuɗi ne sosai, saboda a Dubai suke zaune, amma kuma suna da gida a nan. Gidan ma da shi kansa suka bashi yake zaune a ciki, kuɗin darajar gidan da ta kai fan miliyan 1.
Lalle dan gata ne.
Kin ga kuwa fan miliyan 1 sama da naira miliyan 600 kenan.
Ɗan gata ne. Dan gata ne sosai wannan.
Kuɗin gidan kawai. To kuma ya shafe shekaru 20 a wannan gida a zaune, kuma su suke biyan kuɗin wuta, kuɗin ruwa da na gas da sauransu, ƙwarai da gaske.
Iyayen Shi baya komai.
To kuma sana ma suna bashi allowance haka na fan 400 Duk mako.
Ya kashe. A wata kenan fa yake samu?
Yana samun wajen fan dubu ɗaya Da 600.
Da 600. Lalle dan gata ne. Gaskiya.
Kinga kenan kika hada kusan duk wata kenan ana bashi sama da miliyan 1.
Gaskiya lalle dan gata ne. Ga gida ga.
To ai yanzu wai abin da yake cewa shine ya kai iyayen kara ne kotu.
To akan me?
Wai a tilasta musu su kara mai allowance ɗin da ake bashi na kashewa.
To kwanda da ya mai kaɗan na duk mako kenan.
Na mako eh, ya mai kaɗan.
Lalle dan gata ne.
To iyayen akwai shi mahaifinsa ana ce mai Javid wanda shekarunsa 71, sai mahaifiyarsa Rakshanda ita kuma shekarunta 69.
Kaga sun manyanta.
Eh, to yanzu aka je dai aka yi ta shari'a, a ƙarshe dai kotu bata amsa ko bata amince da shi wannan roƙo nasa ba.
Na ƙara mai allowance.
Eh, to kuma baya ga su iyayen ma yanzu an sun ce ma gaba ɗaya ma za su tsaida duk allowance ɗin da suke bashi, wataƙila ma su sallame shi daga gida.
Kaga ya jawo kansa. Shi ya jawo kansa yi. A haɗa sallama daga gidan.
A to tunda gidansu ne kin ga ai tunda inda yana nema ya zama butulu ba sai su ce su yi maganin shi ba.
Ya yi gaskiya.
To kuma kamar da nace miki jami'ar Oxford ya to lokacin da ya gama jami'ar ta Oxford ya samu digiri ne mai daraja ta biyu ajin farko, wato 2-1 kenan. To ai muku zaki ga duk wanda ya samu wannan ma ai kusan ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba.
Da shi ne Ƙoƙari sosai.
To yanzu shi wai cewa yake wai rashin ba da rashin isasshen koyarwa da ita jami'ar ta Oxford ta yi mai shi yasa ya samu wannan 2-1 din.
Oh.
Inda a ce wai an mai koyarwa da ta dace da first class zai samu, wato ajin farko.
To ita ma jami'ar ya kai ta ƙara ne?
Ita ma ya kai ta, amma da yawan kotu ma ta yi watsi da wannan ƙara ita ma.
To shi bai da nasara ke duk ƙararrakin nashi an yi masu da su.
Kwarai da gaske.
To Mal Ahmad, wanda kuma labarin wata mata ce.
To.
Marilyn Hartman, ita ma ba Amurkiya ce.
To.
Ita wannan mata dai shekarunta a duniya 69.
Masha Allah, to lalle an fara shan miya.
An fara shan miya kuma akwai ga fitina.
To.
Domin ta yi ƙaurin suna wajen shiga jirgi har ta tafi wata ƙasa ba ma a cikin Amurkan ba.
Naji.
Ba tare da tikiti ko kuma fasfo ba. Kuma ta je lafiya lau ta dawo lafiya lau.
To tana da layar zana kenan ko kuwa shashatau?
Domin a shekarar 2018 ma hannun London ta zo.
To.
Ba tare da tikiti ko kuma fasfo ba. Ta kuma ta zo lafiya lau ta koma.
Ta koma?
Ta koma Amurka ta lafiya lau.
Eh, to lalle kila tana da rufa ido nake jin.
To ran nan.
Sani ba ko tura suna da rufa ido.
To ran nan Marilyn irin abin nan irin ta isa ɗin nan irin bakin sai ta tafi gidan wani talabijin a can Amurka.
To.
Da kanta ta kama kanta ga abubuwan take yi.
Tana nuna wato kamar ga wata bajinta da take.
Yau bajinta tana tafiye-tafiye ba tare da fasfo ko tikiti ba. To tunda ta faɗi hakan sai ta kuma kama kanta.
To.
Dole ta ci gida kenan. Sai wannan faɗin da ta sai janyo hankalin mahukunta. Aka saka mata wata na'ura a kafarta.
To.
Ko a jikinta ne aka saka mata. Wadda za a iya gane in tana duk inda ce za a iya ganin ta.
Naji.
To da aka saka mata.
Wato na kila irin na'urar nan ce akwai wani abu da akan sa mutum kamar agogo ko a hannu ko a kafa.
Yawa eh ana gane
wanda idan aka ce kakka je wuri kaza in ka je to za a gane.
Za a gane.
Eh.
To ita kuma kawai bata da dara ba ta kama hanya za ta wuce tafiyar ba tikiti ba fasfo. Nan ku aka gano ta aka baza ma jami'an tsaro suka ce suka kamo Marilyn.
Marilyn eh.
Ana kamo ta aka za ka kawo ta sai take cewa to ai bari ma ta gaya wa muta su jami'an tsaron. Ita fa irin wannan tafiya ba tikiti ba fasfo ta yi ta har wurin sau 30.
Tab isha. Gashi kuma kike nan London mata zo ba ƙaramin shi'uma bace.
Babbar shekara tun shekaru 69. To sai Marilyn an shigar da ita ƙara.
To.
To amma kuma lauyanta ya zo ya ce ai tana da wata taɓin hankali.
To.
To zan ce a ji a
Marilyn kenan to ko aljanu ne kenan ki suke tafiya da ita tunda
suke yin sama da yawa. Dan gaskiya abin akwai mamaki a ce ba tikiti ba fasfo har ka je wata ƙasa kuma har kamar nan London.
Kila kin ga wannan hujja ta rashin taɓa hankali inda har an tabbatar da shi kila wannan zai sa kila ma in ma hukunta ne ba za a hukunta ta ba.
Babu wani hukunci ma dai mai kamar tsauri a gare ta.
Eh.
Aka yi.
To da kike labarin hukunci Aisha, labari na gaba da zan bayar na wani wato tauraron wasan ƙwallon ƙafa ne a Manchester City a nan ana kiransa Riyad Mahrez.
Oh, ɗan ƙasar Algeria nan.
A Aisha shi kina kallon bal.
Sama sama da dai shi ina son
Haka to Riyad Mahrez na san a Najeriya akwai lokacin da 'yan kallo suka kiran shi suna jin wakil sunan nan dai Mahrez ne. Da yake akwai lokaci da na ita Algeria ta karanta ta karata Najeriya to kuma ina jin ya ci ƙwallo.
Eh, Algeria ce kuma ta cinye Najeriya.
Eh, suka riƙa kiran shi mai Mahrazu. To shi Riyad Mahrez katin shi ne na banki ya faɗi sai wani kuma mai suna Sharif Muhammad ya tsinta.
Ikon Allah ubana ke babana.
To Sharif Muhammad ya tsinci katin nan shi kuma maimakon ya kai cigiya kawai ba sai ta bishasha da kati ba.
Ya riƙa
Ya riƙa siyan kaya na garari, ya riƙa zuwa hutu kuma da sauran abubuwa, ya riƙa siya har da 'ya'yansa ma ya riƙa siya ma kaya. A ƙarshe dai wato sai da ya kashe fan 175,000 da wannan kati na Maharaz.
Ba ƙaramin kuɗi bane a Najeriya.
Kuma kin san da yake su 'yan ƙwallo suna karɓar albashi mai ɗimbin yawa, don haka sai da aka daɗe ma shi Maharaz bai san ma Ana kashe wannan kuɗi ba.
bai fuskanta ba.
Tunda aikin ga fan 175,000 ya kusa fa ya haura miliyan 100 ko ya kusa.
Lalle ba Shasha.
na naira.
Lalle.
To shi ne a yanzu dai da aka yi ta bincike kotu ta kama shi Sharif Muhammad da laifi har an ɗaure shi shekara 3 da wata 8.
Haka ya jawo kansa.
Shi kuma Maharaz dai bai yi asara ba don bankin da yake da wannan kati ya ɗauki asara ya marmai da kuɗinsa fan 175,000.
Babana na ce kuma a ɗaure.
Shi yana can kan zai yi kaso na shekara 3 da wata 8.
Wa shi ne na iya cewa.
To ya dama an ce kwaɗayi mabuɗin wahala kin gani?
Ko gashi nan.
Eh.
Ya gama bushasha kuma zai ƙare a kurkuku.
To a kin gani haka na shekara 3 da wata 8.
A gaida Ahmad Abba Abdullahi da Aisha Sharif Baffa cikin shirin taɓa kiɗi taɓa karatu. To game da rahoton wato takaddamar siyasa a Chadi yayin da ake tunkarar lokacin zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar da na faɗa tun a farkon shirin zai zo muku a shirye-shiryenmu na gaba. Ga kuma wasu saƙonni da muka samu. Kan labarin tsohon yarima mai jiran gado na Jordan da ya ce an yi masa ɗaurin talala. Baffa Haruna Bajoga ya ce da fatan za a bar shi ya shaƙi iska ta yadda zai yi harkokinsa cikin walwala matuƙar ba wai ana zarginsa da wani laifi da ya bayyana a zahiri ba. Ita kuwa ya gana Usman Fari Jebuwa ta ce gaskiya ya kamata a gudanar da bincike kan wannan lamarin na Yarima Hamza. To duka-duka shirin safen kenan a madadin Raliya Zubairu wadda ta tsara shi da kuma Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba ke salama da ku daga nan sashen Hausa na BBC, mu haɗu an jima a cikin.